أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa da muke tare a daidai wannan lokaci, muna yi wa junanmu gaisuwa mai tsarki mai tarin albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah da ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka wadda muke karanta Riyadu Salihina a cikin wannan shiri. Kuma muna babi na farko, babin da yake magana akan ikilasi, tsarkake niyya, a tsantsance niyya a cikin dukkan ayyuka na ibada, ya zama za a yi saboda Allah. So muna karanto hadisai a ƙarƙashin wannan babi, wadda yau insha Allah za mu tashi ne a hadisi na 7, wadda an rawaita daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam: la hijrata ba'da al-fathi, walakin jihadun wa niyya, wa izastumfirtum fanfiru. Muttafaqun alai. Wato wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ya zo daga Sayyidatuna Aisha, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hijrata ba'da al-fathi, babu wani hijira bayan fathu Makka, walakin jihadun waniya, sai dai kawai jihadi don ɗaukaka addinin Allah da kuma kyautata niyya a cikin dukkan ayyuka na ibada. Waizastum firtum, idan an neme ku da ku fita domin aje yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, fanfiru, to ku fitan, kar ku noke, kar ku daƙare. To wannan hadisi, hadisin Sayyidatuna Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani hijira bayan an yi fathu Makka. Wato Makka, kamar yadda kowa ya sani, nan ne mahaifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a Makka, ya shekara 53 a Makka, shekara 40 kafin a fara mar wahayi, shekara 13 bayan an fara masa wahayi. So garin Makka ya zama kafuran Makka sun tsananta izaya, wato sun tsananta cutarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. So daga ƙarshe dai Allah madaukakin sarki ya yi izini manzo Allah ya bar garin ya koma Madina. To shikenan manzo Allah ya fara tura sahabbai suna hijira da kaɗan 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 kaɗan, kusan aka shekara ana haka. Daga ƙarshe Allah ya masa izini shi ma ya bar Makka ya koma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya fita a Makka tare da abotan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, suka tafi tare zuwa Madina. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, sai Allah madaukakin sarki ya ce to duk wani mai imani da ya rage a Makka ya yi maza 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 ya bar Makka, shi ma ya tafi Madina, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya bar Makka. Maza a koma inda manzo Allah ya koma. Wadda kuma ya sake mutuwa ta zo ta tadda shi a Makka, bai yadda ya yi ƙaura ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ya haƙura da Makka ba, to lalle zai gamu da fushin Allah kuma sakamakon sautar jahannama. Shine Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce lalle mutanen da mala'ikun mutuwa suka zo karɓar ransu alhali suna masu zaluntan kansu da zama a Makka ba su koma Madina ba, mala'ikun za su ce, me kuke ciki? Me sha'aninku? Me ya hana ku bar garin nan? Za su ce an fi ƙarfinmu ne a garin, an hana mana tsai da addininmu yadda ya kamata. Mala'ikun za su ce, ashe Allah bai shimfiɗa ƙasarsa mayalwaciya ba, za ku yi ƙaura ku je duk inda kuke so ku bauta wa Allah ba? Allah ya ce to wa'annan da sun mutu makomarsu jahannama, kuma tir da makoma wutar jahannama. To da ke akwai waɗanda ƙarfinsu aka fi na ba su da dama su fita su bar Makka su koma Madina, ba su da ƙarfi. Wani kuma ba shi da yadda zai yi ne ya je Madinan, ba wata dabara da zai yi. To Allah ya dube su, ya san niyyarsu, sai aka cire su, su ba sa daga cikin wadda in mutuwa ta kama su jahannama za su wuce. Allah ya ce illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wala yataduna sabila fa ulaika asallahu an yafuwa anhum wa kana Allahu afuwan gafura. Allah madaukakin sarki ya ce sai dai waɗanda aka fi ƙarfinsu saboda rauni, tsofaffin maza da mata da ƙananun yara waɗanda ba su da wata dabara da za su yi su bar Makka su koma Madina, ba za su iya zuwa ba, to wannan Allah zai musu rangwame. Dama Allah mai tarin rangwame ne, mai gafara ne. To shikenan, a wannan lokacin har an samu wani mutum ana ce masa Jundu ibn Dimrata Allaisi, wadda da ya ji wannan magana sai ya ce, kai, ni kam ina ga bana cikin waɗanda aka toge a wannan aya, domin ina da wata dabara, tunda ina da kuɗi zan iya biyan katti su ɗauke ni su fidda ni a Makka a kai ni Madina. To ya tsufa tukub, sai ya sa aka ɗauke shi, an fita da shi a Makka, an ɗau hanyar Madina, sai Allah ya karɓi rayuwar shi, ajali ya riga ya zo. To sai kafurai suka fara aibata shi da cewa ai gashi bai zauna ya yi mutuwan kirki a cikin iyalansa a garinsa ba, ya tafi dokar daji ya je ya mutu, kuma bai je inda ya nufa ba, ya tashi a tutar babu kenan a ganinsu. Sai Allah ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wasa'a. Duk wanda yayi nufin hijira, ƙaura domin Allah, to zai samu wato mahijirta, wuraren zuwa da yawa a bayan ƙasa. Wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya fita ya bar gidansa yana mai nufin hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, summa yudrikul mautu, sai mutuwa ta tadda shi tun bai je ba, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, to lalle ladansa ya afku a wurin Allah, ya samu ladansa. To sai ya zama an yi martani ga waɗancan kafurai, murnan da suke na cewa ya tashi a tutar babu, to ba haka ba ne, niyyarsa ta riga ta afku a wurin Allah, tunda yayi niyyan hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan Allah ya riga ya karɓa hijirarsa kawai. To haka dai kuma abun ya kasance, har ma an samu wani mutum kamar yadda muka taɓa karantawa, matarsa ta yi ta yi su bar Makka yaƙi, ita ku ta gaji ta tafi, daga ƙarshe kasa haƙuri ya biyo ta, ana ce masa wato Abu Qais, ita kuma Ummu Qais. So shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, har dai faman kanat hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha ɗin nan. To saboda haka haka Makka take, tunda dai an matsa wa masoyin Allah ya bar Makka, To yanzu duk mai imani da ya sake ya zauna a Makka, to in ya mutu jahannama zai tafi, sai dai waɗanda aka toge ɗin nan. To ana nan, ana nan, sai da aka shekara 8 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan manzo Allah ya dawo Makka da tawagar jama'a masu yawan gaske, dubban mutane. Manzo Allah ya zo domin buɗe garin Makka ya zama garin musulunci. To da aka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, ranan kafurai ba su da kataɓus, ba yadda za su iya. So saboda haka daga ƙarshe suka zo suka gurfana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce, to yau ga ku a gabana, me kuke tsammanin zan muku? Sai suka ce, mun san ka ɗan uwa ne mai karamci, mai kyautatawa. Sai ya ce, to ku je, na sake ku kyauta, kuma ba zan zarge ku ba. Abun da zan faɗa muku shine kawai irin abun da ɗan uwana Annabi Yusuf ya faɗa wa ‘'yan uwansa: la tasriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum. Ba wani zargi a gare ku, ba zan zarge ku in ce ku kuka fidda ni da a Makka, kun yi kaza, kun yi kaza ba. A ba komai, ku je, na bar ku. Sai ya sake su haka kawai suka tafi. So saboda haka aka kakkarya gumaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba, tana kewaye da gumaka sun kai 360. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna gunki, wani gunkin da aka samu an masa foundation, an dasa shi a ƙasa da ruwan dalma. Ka kama shi da hannu ka girgiza ma ba za ka iya tumɓukewa ba. Amma saboda mu'ujiza, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna goshin gunki ko ƙeyarsa da sanda, ya ce, ja alhaq wa zaqal baɗil, innal baɗila kana zahuqa. Kawai sai kaga gunki ya tafi ya faɗi, ko ta ƙeya ko ta goshi. Haka duk suka kakkarye gumakan, aka fidda su, aka tsarkake ɗakin Allah, aka tsarkake garin Allah. To shine fa sai Allah ya ce, to innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Lalle mushrikai najasa ne, daga bana wannan shekaran kar su sake kusantan ɗakin harami. To wannan kam ya faru ne a lokacin da aka zo aikin hajji a ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar a shekara ta 9. Amma a wannan lokacin da aka yi fathu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to garin Makka ya zama garin musulunci, yanzu babu wani hijira daga Makka zuwa Madina dan saboda mutum ya gudu ya tsira da musuluncinsa. A'a, a Makka ma mutum zai iya zama ya bauta wa Allah, garin musulunci ne. To shi yasa a nan shi Imamun Nawawi ya ce, wa ma'anahu la hijrata min Makkata li'annaha sarat daral Islam. Babu wani hijira daga Makka yanzu kuma a koma Madina, saboda Makka ta zama garin musulunci. So duk musulmin da zama ya kama shi a Makka ya zaman shi ba laifi. Yanzu waccar magana babu ita, cewa in mutum ya zauna a Makka bai koma Madina ba, kuma mutuwa ta zo mar, in ya mutu zai wuce jahannama. To yanzu babu wannan, yanzu Makka ma garin musulunci. So saboda haka hijira wato tana nan, ba wai an rufe ƙofar ta gabaki ɗaya ba. A'a, a tashi dai daga Makka koma Madina, wannan an ɗauke, sai dai wanda ya sa kan shi kawai. Amma har yanzu akwai hijira daga wuri zuwa wuri. Har yanzu idan mutum yana rayuwa a garin da kafurci ya fi rinjaye, kuma ana takura masa saboda musuluncinsa, ba a ba shi dama ya yi addinin shi yadda ya kamata, ko kuma yana tsoron ma rayuwarsa in ya ci gaba da bayyana addini a garin da yake, to yanzu wajibinsa yi hijira, ya bar wannan garin ya koma garin musulmai inda zai je bauta wa Allah yadda ya kamata. Wannan hijirar tana nan. Sannan har yanzu wannan hijira kenan min makanin ila makani. Sannan akwai hijira har ila yau daga darul fiski, wato idan mutum yana zaune a cikin mutanen da sun yawaita saƙon Allah, yana jin tsoron zaman shi tare da su, Shi ma zai zama irinsu, zai zama mai saɓon Allah. Kamar misali, mutum ne yana zaune a anguwa ko garin da dukkansu mashaya giya ne galibinsu. Shan giya ya zama kaman shan ruwan randa, zina ya zama kaman wato menene a tsakaninsu, bai zama komai ba. To idan ya ji tsoron akwan a tashi shi ma zai iya afkawa wannan barna, to shi ma akwai hijira a kan shi, ya bar wannan wurin, ba wai don saboda kafurai ne a wurin ba, a saboda saƙon Allah da yi yawa a wurin, sai koma inda saƙon Allah bai kai haka ba. Akwai wannan hijirar. Kaga wannan yayi hijira min ma'asiyatillahi ila da'atillah, yayi hijira daga saƙon Allah zuwa bin Allah. So saboda haka hijira tana nan haka, wato har yanzu ƙofar tana buɗe. Wannan kenan. So kaga har yanzu a cikin hadisin ana nuna mana muhimmancin niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai jihadi da niyya. Kaga hijira aikin lada ne. Ka haƙura da garinka, mahaifarka, inda ka saba, ka haƙura da dukiyarka, ka bi manzan Allah don neman yardan Allah, babban abu ne. Shi yasa Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiquna. Abu ne mai girman gaske mutum ya bar mahaifarsa, ya bar dukiyarsa, ya bar iyalansa, ya bar kowa, ya zaɓi Allah da manzan Allah, ya bar gari ya tafi. So yanzu an rufe wannan in dai daga Makka ne zuwa Madina. Sai manzo Allah ya ce sai dai jihadi kam yana nan daga nan har tashin alkiyama, da kuma kyautata niyya a cikin dukkan ibada da mutum zai yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa izastum firtum fanfiru, idan an nemi ku fito domin zuwa yaƙi, to ku fito ɗin, kar ku ƙi zuwa. Domin ya faru a yaƙin Tabuk, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira mutane zuwa yaƙin Tabuka. To a lokacin ana fama da tsanani, an gamu da tsananin rayuwa, lokaci ne mai zafin rana, ga fatara, ga fari, ga yunwa. To saboda haka sai wasu suka ɗan yi nauyin jiki. To shine Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu ma lakum iza qila lakum unfiru fi sabilillahi saqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'azzibukumullahu adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a. Wato kamar dai yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka ce muku ku fito domin a je yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, meye ne yake samun ku sai ku yi wato nauyin jiki, ku noƙe, sannan ku karkata zuwa duniya? Yanzu kun zaɓi rayuwar duniyan kenan akan na lahira. To ai rayuwar duniya in an danganta da rayuwar lahira bai zama komai ba face kawai wani abu ne ɗan kaɗan. Idan fa kuka ƙi fita ɗin nan, ba ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yaƙi ba, to Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi, sannan kuma sai ya ɗauke ku gaba ɗaya. Ina dai mutuwan ne kuke tsoro ba kwa so, to Allah sai ya kashe ku gaba ɗaya, ya ɗauke ku, sai ya kawo wasu mutane a bayan ku daban wadda ba ku ba. Kuma dan kun ƙi ku yi, ba ku cutar da Allah komai ba. To saboda haka daga ƙarshe dai Allah ya ce infiru kifafan aw siqalan, in an kira ku dai ku fita, ko kuna cikin nishaɗi ko ba kwa cikin nishaɗi, ku fita kawai a yi biyayya ga Allah da manzon Allah, domin addinin Allah yana gaba da rayuwar. To wannan kenan. So saboda haka shi yasa har yau idan jihadi ya kama ɗin har yanzu akwai shi. So wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Hadisi na gaba, وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال. Wannan hadisi an rawaita daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, yana cewa kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin, Mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani yaƙi, kuma gazwatu Tabuk ne. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, inna bil Madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul marad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle akwai wasu mutane wadda suna nan a Madina, ba tafiyar da za mu yi ba za mu yanke wani kwari ba, ma'ana mu shiga wani kwari mu tsallaka, face sai sun kasance suna tare da ku a cikin lada. Kawai rashin lafiya ne ya hana kasancewansu tare da ku, rashin lafiya ne ya tsare su a Madina. To kaga nan ana nuna muhimmancin kyautata niyya. Wasu mutane ne wadda an bar su a Madina, amma ba dan munafurci ba ne, ba dan ba sa son bin manzo Allah yaƙi ba, a'a, wani uzuri ne, larura ce ta rashin lafiya ta na su zuwa. To Allah ya san niyyarsu. Sai manzo Allah ya ce to duk inda aka shiga aka fita ana tare da su, ana tare da su. Kaga tarayya na me? Na kyautata niyya ne, amma suna can a Madina haƙiƙa ba su fito ba. Shi yasa manzo Allah ya ce to habasahumul marad, rashin lafiya ne ya tsare su. Anan ana fa'idantar da mu wato kyautatawa mutane zato. Manzo Allah ya faɗi haka dan sahabbai kar su munana wa'ancan mutane zato, a yi tunanin ko wani munafurci ne ko raunin imani ne ya hana su fitowa, kamar yadda hakan yake faruwa da munafukai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, rashin lafiya ne ya hana su su zo. Allah ya san niyyarsu. To kuma tunda suna da kyakkyawan niyya, suna tare da ku a cikin duk ladan da za a baku. So kaga mutane suna iya yin aikin alkhairi, kai baka samu dama ba, amma kana so ka yi, kana da niyya, da ka samu dama za ka yi. To saboda niyyarka Allah sai ya shigar da kai cikin ladansu, kuma ba za a rage nasu ba, kai ma kuma za a baka ladan. To shi yasa manzo Allah ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Kaga niyyar mutum ta mafi aikin nashi. Sannan wa fi riwayatin, ya zo a wata riwayar kuma cewa illa sharakukum fil ajri, ba inda za ku shiga face sai sun yi tarayya da ku a cikin duk ladan da za a baku. Rawahu Muslim, imamuna Muslim ya rawaici hadisi. Wa rawahu al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu qala, sannan Imamul Bukhari ya rawaici hadisin daga Sayyiduna Anas bin Malik, yana cewa raja'na min gazwati Tabuka ma'an Nabi sallallahu alaihi wa sallama faqala. To anan an fito fili ma an faɗa yaƙin Tabuk ne. Anas bin Malik yana cewa mun dawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gazwatu Tabuk. Kuma gazwatu Tabuk an yi ne a shekara ta 9 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda wannan yaƙi shine yaƙi na ƙarshe da manzo Allah ya je da kanshi. Yaƙi na ƙarshe, gazwatu Tabuk a shekara na 9. To sai ya ce mun dawo daga wannan yaƙin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ji yana cewa inna aqwaman kalfana bil Madina ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wahum ma'ana habasahumul uzur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mazaje suna can a bayanmu, ko wasu mutane suna can bayanmu a Madina, ba sa tare da mu a nan. Babu wani tudu da za mu shiga ko wani kwari face suna tare da mu, wani uzuri ne ya tsare su ba su kasance tare da mu a zahiri ba, amma suna tare da mu a niyya. So wannan shine. So da haka ana so a kyautata niyya a cikin ayyuka na alkhairi. Wa an Yazida Ma'an ibn Yazid ibn al-Aknas radiyallahu anhum, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Wannan hadisi an rawaito daga Abu Yazid, ana ce masa Ma'an bin Yazid bin al-Aknas. To shi Ma'anun da Yazid din da Aknas din dukka sahabbai ne. Shi yasa Ma'an Allah ya masa wannan baiwan, da shi da babansa da kakansa sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To sai yake cewa kana Abi Yazidu akhraja dananira yatasaddaqu biha fawada'aha inda rajulin fil masjid, fajitu fa aqastuha fa ataituhu biha, faqala wallahi ma iyyaka aradtu Fakasamtuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqala: laka ma nawaita ya Yazidu wa laka ma aqasta ya Ma'anu. Rawahu al-Bukhari. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi a Ma'anu bunu Yazid yana cewa babana Yazid ya kasance ya fidda wasu 'yan dinarai zai yi sadaka da su. To da ya fita da su, sai ya je wa wani mutum a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fajitu fakastuwa, ni kuma sai na zo na karɓe a hannun mutumin, sai na koma babana na zomar da shi. Sai ya ce wallahi ba kai na yi niyan ba wa sadaka ta ba. Mahaifin ya gaya wa ɗan, ba kai na yi niyan ba wa sadaka ta ba. To shi kuma ɗan yana da buƙata, kuma ya ga baban bai bashi ba, ya tafi ya je ya bai wa wani sadaka, sai ya ga shi ya fi cancanta da a bashi, sai ya je ya karɓa a hannun mutumin. To shi kuma baban ya ce ba kai na niyan bawa ba. To shine ɗan sai ya kawo kuka wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi gashi yana da buƙata kuma mahaifinsa bai bashi ba, amma ya ɗau sadaka ya je ya bai wa wani mutumi a masallaci, shi ko ya biya karɓa, kuma baban ya ce lalle ba haka ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci, sai ya ce kai Yazid, mahaifin kenan, niyyar da kai na sadaka kana da ladanta a wurin Allah, sadakar ka tayi, laka ma nawaita ya Yazid, ka samu ladan niyyar da kai na sadaka a wurin Allah. Walaka ma aqasta ya Ma'anu, kai kuma Ma'an, wato shi dan, abun da ka karɓa halal ɗinka ne, ka je ka biya buƙatar ka da shi. So kaga a nan a cikin hadisin nan, a tashin farko dai ana nuna mana muhimmancin kyautata niyya. Gashi dai kyautar, wato sadakar da aka yi ta dawo, amma kuma ta afku a wurin Allah. Duk da ɗansa ne ya karɓa, sadakar ta afku a wurin Allah. Kaga wannan ana nuna mana har ila yau, idan ka tashi yin alkhairi, ka fara da mafi kusancin mutum a wurinka, sannan mafi kusanci, sannan mafi kusanci. Falil walidaini wal aqrabina. Saboda haka ya tsallake ɗan shi, alhali ɗan yana da buƙata. So ana samun haka tsakanin mutane. Wani zaka ga na nesa suna ta amfana da shi, danginsa makusanta da makwabtansa makusanta suna kuka da shi, bai amfane su ba, suna da buƙata bai musu ba, ya tafi yana yi wa na nesa, kuma ba haka Allah yake so ba. Ka fara da na jikinka, ka fara da na kusanka, sannan in sun samu sai ka wuce na gaba. Duk wani abu mai amfani ana so ka fara da na jikinka tukuna, sannan ka wuce zuwa na gaba. Wannan kenan. So saboda haka abu na uku a cikin wannan hadisi, ana nuna mana ita shari'a tana sama da kowa kuma tana aiki akan kowaye. Yanzu gashi dai ɗa ne ya kawo kukan mahaifinsa, kuma ba a ce ya yi rasar kunya ba, ba ce ya yi rashin ɗa'a ba. A'a, duk wanda aka kawo shi gaban shari'a ba wai an masa reni ne ko an ƙasƙanta shi ba, a'a, neman haƙƙi ne, neman haƙƙi ne. Duk da dai rai ba zai daɗaɗa haka ba, ba za a so mutum ya kai ƙaran wato mahaifansa ba, amma dai a hadisin kaga ba a nuna ɗan ya yi wani abu na rashin ɗa'a ga iyayensa don ya gurfanar da su a gaban shari'a ba. So wannan kenan. Saboda haka Imamul Bukhari ya rawaici wannan hadisi. Wani Abi Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas Malik ibn Uhayf ibn Abdimanaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Kilab ibn Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri, ahad al-asharati al-mashhud lahum bil janna, radiyallahu anhu. Wato wannan hadisi an rawaita daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, an jero maka nasabarsa, sannan kuma shi Baƙuraishe ne, Balarabin usul ne, yana daga Bani Zuhura, yana ɗaya daga cikin mutum 10 da aka musu albishir da shiga gidan aljanna tun suna raye, kuma shine mutum na farko da ya fara zub da jinin kafuri a ƙasa don saboda ɗaukaka addinin Allah, don saboda ɗaukaka addinin Allah.
A farko farkon musulunci sai an ɓuya in za a yi sallah, ko dai a samu wani kwari ko wani wuri a je a ɓuya a yi sallah. To irin haka wata rana wani daga cikin mushrikai ya yi tsinkaye ana sallah, Sa'adu bin Abi Waqqas yana jan wasu mutane sallah, sai zo ya nemi ya bujuro musu. Sa'adu bin Abi Waqqas ya ɗau wani itace sai ya kwaɗa masa a goshi, sai da jini ya fita. To wannan shine jinin da aka fara fitarwa dan ɗaukaka addinin Allah. To da ganin haka ne manzo Allah ya ce to yanzu a dinga taruwa a wuri guda kawai. Sai aka shiga Darul Arqam bunu Abil Arqam, sai zama anan ake taruwa a yi sallah kuma a yi karatun Alƙur'ani, manzo Allah ya yi wa'azi ya ilimantar, sai kuma a tashi. So sai zama nan ne markazi na farko. To saboda haka yana cewa ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'uduni ama hajjatil wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaida ni shekaran da aka yi hajjin bankwana. To ya zo ina Makka nima, sai manzo Allah ya zo dan ya gaida ni min waja'in ishtadda bi, saboda wani rashin lafiya da ya tsananta min. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni qad balaga bi min alwaja'i ma tara, rashin lafiya na ya tsananta mini yadda dai kake gani a idonka ya Rasulallah. Wa ana zu malin wala yarisuni illa ibnatul li, ni mutum ne mai kuɗi ya Rasulallah, kuma ba wadda zai gaje ni in na faɗi na mutu yau sai wata ‘'yata wa ‘ya mace. Kuma kaga ‘ya mace ba ta gaje dukiya ga baki ɗaya. Dukiyar nan ko ₦100 ne, in dai a haƙƙi ne, to haƙƙinta ₦50 ne a ciki in ita kaɗai ne. ‘Ya ba za ta ci duka ba, sai dai rabin zai tafi zuwa jama'ar musulmi, in ba mai cin gado sai ita, to rabi za ta ci. So saboda haka ya ce to ina da kuɗi da yawa ba ma kaɗan ba, kuma in na rasu ba wacce za ta gaje ni sai ‘yata guda ɗaya kawai. A fa'ata saddaƙo bisulusai mali, yanzu zan iya yin sadaka da kashi 2 bisa ukun dukiyata, two-third na dukiyata zan iya kwashewa in yi sadaka da su? To kaga bayin Allah kenan, su lokacin da suke ganin ajali ya zo, buri suke abun da suke da shi su daɗa turawa zuwa lahira, su adana wa kansu wannan abun a lahira, su je ya musu amfani a lahira. Ba irin mutanenmu na yanzu ba, mutum ka gan shi ya tsufa, ya san fa zai mutu, duk rashin imaninsa ya san zai mutu, ya san ana mutuwa, amma a lokacin yake daɗa kwaɗayin duniya, yana sace dukiyar al'umma, yana zaluntan mutane, yana handaman kuɗaɗe. In shekara 1000 zai ma ba zai cinye wannan kuɗaɗen ba, bari ya san ba zai yi wannan shekarun ba. To amma kaga bayin Allah a lokacin suke tunanin ya za a yi su daɗa aikin alkhairi da dukiyarsu. To saboda haka sai yake neman yanzu a bashi dama mana ya kasa dukiyar kashi uku, ya ɗau kashi biyu ya bayar sadaka saboda Allah, Allah ya bashi ladan a lahira. In ya so in ya mutu, ‘yarsa ta yi gado daga cikin abun da ya rage. To shikenan, ƙalala, sai manzo Allah ya ce a'a, ban baka dama ba. Qultu, sai na ce fashaɗaru ya Rasulallah, to yanzu rabi fa, a bani dama in kasa gida biyu, in ɗau rabi in bayar sadaka, in bar rabi. Faƙalala, sai manzo Allah ya ce ina, ban baka dama ba. Faƙultu, sai na ce fasulusu ya Rasulallah, to yanzu in ba da sulusi, ma'ana in kasa kashi uku, in ɗau ɗaya in bayar, in bar kashi biyu, one third kenan. To nan ma dai ƙala, sai manzo Allah ya ce as-sulusu was-sulusu kasirun, sulusi, to sulusin ma ai yana da yawa, au kabirun, ko kuma cewa yayi sulusin ma ai yana da girma. Wannan mai riwayan hadisin shi yayi kokonto. Sai manzo Allah ya ce innaka an tazara warasataka agniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Sai manzo Allah ya nuna mar dalilin da yasa yake ta tare shi, Kar ya ebi dukiyarsa ya rabar bayan ga ajali ya tinkaro shi. Manzo Allah ya ce, ka mutu ka bar magadanka suna mawadata ya fi maka alkhairi fiye da ka mutu ka bar su suna talakawa, su zo ya takaffafunan nasa, suna mimmiƙa wa mutane tafukan hannayensu, suna bara, a san musu, a san musu. To da ka tafi ka bar su da bara suna talakawa, su yi ta fama da rayuwa, ba wadda zai taimaka musu, gwamma ka bar su da wadata. To kaga nan ake nuna cewa ba iya 'yar ne za ta gaje shi ba, yana iya yiwuwa a danginsa akwai waɗanda za su gaje shi. Shi yasa manzo Allah ya ce innaka an tazara warasataka. Sannan kuma yana iya yiwuwa babu kowa ɗin, ita kaɗai ne za ta gaje shi, kamar yadda ya faɗa yana cewa ba wadda zai gaje ni sai ‘yata ta mace guda ɗaya kawai. So an faɗi haka ne don saboda ‘yar ba za ta iya gaje dukiyar gabaki ɗaya ba, sai wani ma ya samu rabo a ciki daga cikin jama'ar musulmi. To shi yasa sai aka yi jam'i kawai, an tazara warasataka. Sannan kuma yana iya zamtowa duk da al'amarin yana da kususu sabab. To malaman usulul fiqi suna cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi kususi sabab. Wato wajen hukunci shari'a tana la'akari da gamewar lafazi ne, ba wai keɓantan dalili na zuwan hukunci ba. Yanzu kaga dalilin zuwan hukuncin akan Sa'adu bin Abi Waqqas ne kawai, da shi ake. To amma hukuncin da ya zo kuma ya game, an tazara warasataka agniya. To ana magana da duk wani mai imani da yake jin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya mutu ya bar magadansa talakawa, to gwamma ya mutu ya bar su mawadata, ya zama bayansa bai tozarta ba. To bari ma musamman a wannan zamani namu, wancan zamani akwai agaji, akwai tallafi, akwai taimako, akwai tausayi. Amma yanzu fa da kowa kawai ta kansa yake yi, kowa kansa kawai yake ji da shi. Ba za ka mutu ka bar 'ya'ya, ko ka kyautata wa mutane, ba wadda zai zo ya ɗau 'ya'yanka ya sa su a cikin aljihunsa, ya ciyar da su, ya kula da su kaman kana nan, ya aurar da su, ya yi kaza ba. Babu wannan, yana wahala matuƙa da gaske, sai 'yan kaɗan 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 kaɗan. To kaga musamman a wannan zamanin kenan, idan mutum Allah ya wadata mar, yana da hali, to yayi ta ayyukan alkhairi. Kuma idan ya ga alamun ajali ya zo, to yayi ƙoƙari ya tanadi abun da zai barwa iyalansa, ko da bayan mutuwarsa ba za su tagayyara ba. Duk da dai Allah Maɗaukakin Sarki shine khairul warisina, shine fiyayyen wadda za a bar wa komai da komai, shine fiyayyen mai gaji komai da komai. To wannan kenan. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi fi imra'atika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za fa ka ciyar da wani abun ciyarwa ba, ka ɗau abinci, tuwo ne, shinkafa ne, gurasa ne, nama ne, duk wani abun ciyarwa ka ɗauka ka bayar fi sabilillahi, to ba za ka yi ba face sai Allah ya baka lada a kai. Kai hatta abincin da za ka sa fi a cikin fi imra'atika, bakin matarka, abincin da za ka sa a bakin matarka ka ciyar da ita, matarka ne kuma haƙƙinka ne, wajibinka ne ka ciyar da ita, to shi ɗin ma ana baka lada a kai. Kai hatta abun da za ka kai bakinka kai ɗin ma sai an baka lada a kai. To kaga hanyoyin alkhairi suna da yawa. Ƙala Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya Rasulullah, na ji wannan, ga wata damuwa ta kuma, ukallafu ba da ashabi, yanzu ya Rasulullah za a bar ni a nan Makka kenan, sahabbai na su juya su bi ka duk ku tafi Madina, ni kuma in zauna a Makka? To kaga a nan ma ba wai mutuwar ne ta dame shi ba, A'a, shi dai ya kasance a inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ko da lokacin mutuwan. Kaga ai ko fatan ma manzo Allah ya tsaya ya ma sallah, shi ma zai sa kai wannan kwaɗayin ko? So saboda haka sai ya koka haka. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, a'a, innaka lan tukhallafa fata'amala amalan tabtagi bihi wajha Allah illa zdatta bihi darajatan wa rif'atan. To kaga nan ma mahallu shahid ne a cikin wannan hadisi. Manzo Allah ya ce ba za ka, wato ba za a barka a baya ba, ma'ana a zaunar da kai bayan sahabbanka ba, kana nan a Makka ka aikata wani aiki na kirki da kyakkyawan niyya, kana nufin zatin Allah da wannan aikin ba, face sai Allah ya ƙara ma daraja da ɗaukaka da wannan aikin, ko ma a ina kake. Saboda haka ko mu yanzu da son samu ne kam, saboda soyayyar da muke wa manzo Allah, ba mu ki a ce wallahi mun tare a Madina ba. Amma dai inda Allah ya ajiye mu haka Allah ya nufa, kuma mun gode masa. Ana nuna maka aikin alkhairi shine manufa. Idan kai aikin alkhairi a nan, sai Allah ya ɗaukaka darajar ka fiye da na mutumin da yake Madina a yau in shi bai yi aikin alkhairi ba. To wannan shine abin da ake nuna. Wala allaka an tukallafa, wataƙila ma za a barka ne a bayan sauran abokan naka, ka zauna a Makka, hatta yantafi abika a ƙawamun, har wasu mutane su amfana da kai, aw ya durra bika akarun, ko kuma wasu mutane su cutu da kai saboda zaluntanka da za su yi. To komi dai Allah yayi akwai hikimar Allah a ciki, akwai abun da Allah yake nufi. Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah ina roƙonka ka zartar wa sahabbaina ladan hijiransu. So kaga wannan zai sake kwantar da hankalin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ai yana cikin muhajiruna, yayi hijira. Saboda haka manzo Allah ya roƙa mar Allah, Allah ya tabbatar mar da ladansa, dama kwaɗayin kenan. Wala taruddahum ala aqabihim, ya Allah ina roƙonka kada ka maida su koda a bayana akan agarorinsu, ma'ana kar su yi ridda su bar addinin musulunci. Lakinil ba'isu Sa'ad ibn Kaulata, sai dai wadda wannan ba maganar manzo Allah ba ne, sai dai wadda yake cikin tsananin nan, yake cikin wato ciwon nan, Sa'ad ibn Abi Kaulata ne. Yarsilahu Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jajanta masa an mata bi Makka, dan cewa ya mutu a Makka. Saboda haka ladansa ya abku, manzo Allah ya roƙa mar Allah ya zartar mar da ladan shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakrin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi an rawaita daga Sayyiduna Abu Huraira, asalin sunan shi dama Abdurrahman bin Sakar. To abun da yasa aka masa laƙabi da Abu Huraira, ai ya kasance ma'abocin wata kyanwa ne, yana da ‘yar kuliya hakan nan. To sai manzo Allah yake mata tasgira, sai ya ce ya Aba Huraira. To saboda haka Abu Huraira sai ya ce wallahi wannan sunan ya fi mar daɗi, saboda masoyin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiransa ne da wannan sunan. To an rawaici wannan hadisi daga shi. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, manzo Allah yana cewa Allah baya duba zuwa jikkunanku, bare Allah ya zabi mai kiba akan siriri lange-lange, ba jikin Allah yake dubawa ba. Wala ila suwarikum, kuma Allah baya duba zuwa surorinku, bare Allah ya zaɓi kyakkyawa ya bar mummuna, ko ya zaɓi dogo ya bar gajere da dai makamantan, ko ya zaɓi fari akan baƙi. Allah dai ba surar yake dubawa ba. Walakin sai dai yanzuru ila qulubikum, Allah yana duba zuwa zukatanku ne, me kuka ƙudurta, kun yi kyakkyawan ƙuduri koko. Wa a'malikum, kuma Allah yana duba zuwa ayyukanku, kun yi aiki mai kyau ko kuwa, da wannan Allah yake hukunci. Wadda zuciyarsa ta yi kyau, ya zama zuciya ce mai tsoron Allah, To wannan shi ya fi wani, ba wai da jiki ake fi ba, ba da kyau ba, ba da siffa ba, ba da launi ba, ba da ƙabilanci ba, da taƙawa. Domin taƙawan a zuciya take. Alƙur'ani yana cewa fa innaha min taqwal qulub. Manzo Allah yana cewa attaqwa hahuna, wa ashara ila sadarihi sallallahu alaihi wa sallama salasa marrat. So saboda haka Allah yana duba zuwa ayyukanku, waye zai yi aiki mai kyau. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah ya halicci rayuwa ya kawo mu a cikinta, kuma ya halicci mutuwa wadda za mu je gare ta nan gaba, dan Allah ya jarraba mu waye zai yi aiki mai kyau a cikinmu, ya kyautata aiki. So Allah ka sa mu cikin masu kyautata aiki. Allah yana cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai ku dai yi aiki, ka faɗa al'ummar ka ku yi aiki. Allah yana ganin aikinku, manzon Allah yana ganin aikinku, bayin Allah muminai masu wucewa sanda kuke ibada suna kallo, kuna da shaidu. To wannan shine kawai. Saboda haka shi addini aiki ne, ba wai ni ne wane ba, ba wai ni dan wane ba ne, ba wai ni jikan wane ba ne, ba wai a'a mu ne kaza ba, a'a aiki kawai. Aiki shine wani abu. Saboda haka Imamu Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Abi Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu an qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anir rajuli yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an, ayyu zalika fi sabilillah. Wannan hadisi an rawaita daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, yana cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da mutumin da yake yaƙi don nuna jarunta kawai, a yi ta ba da labari wane wane ai jarumi ne, a yaƙi ba wadda ya kai shi ƙoƙari, da kuma wadda yake yaƙi hamiyatan dan wani bashin gaba da yake tsakaninsu da mutane, irin kishi na jahiliya ɗin nan, kamar yadda Allah ya ce iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliya. So saboda haka akwai wanda yake yaƙi, ana ga kaman ana yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, ana yaƙan wasu mutane. To alhali wani kuma dama akwai bashin gaba tsakaninsa da su, sun taɓa kashe mar wani ɗan uwa ko mahaifi ko wani abu makamancin haka, yanzu sai ya zama gashi dama ta samu za a yaƙe su, to shi sai ya dinga yaƙan su dan wancan hamiyan, ba dan ɗaukaka addinin Allah ba. To Allah yana sane da shi kuma ba shi da lada a wurin Allah. Sannan an tambayi manzo Allah game da mutumin da yake yaƙi dan riya, dan kawai ya nuna ƙoƙarinsa wa mutane a je a ta yabawa. To a cikinsu akwai wanda ya yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Faƙala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Mutumin da ya yaƙi dan kalmar Allah ta ɗaukaka, to shi yayi yaƙi domin Allah. To kaga nan ana nuna wa'ancan dukkansu a cikinsu ba wanda ya yaƙi saboda Allah. Duka wanda ya yaƙi saboda Allah shine wanda ya kyautata niyya, hatta a yaƙi fa wanda ya kyautata niyya yayi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, to shi yake da lada a wurin Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaici hadisin. Kaga har yanzu wannan hadisin shi ma yana koyar da mu kyautata niyya a cikin dukkan komai. Wani Abi Bakrata Nufai ibn al-Haris as-Saqafi radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala. Wato wannan hadisi an rawaita daga Nufai ibn al-Haris cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, izaltaqal muslimani bi sayfihima falqatilu wal maqtulu fin nar. Idan musulmai guda biyu suka gamu da junansu da takkubansu, me za su yi? Kaga suna faɗa da juna, da su kar juna kenan. Ga ma makamai anunsu, wannan ya tashi wa zai kashe? Musulmi fa ɗan uwan shi. Wannan ma ya tashi wa zai kashe? Musulmi ɗan uwan shi. To kuma haramun ne yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, kuma kafurci ne, domin manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitalu kufrun.
Yaƙan zagin musulmi fasikanci ne, yaƙan shi kafurci ne. To saboda haka sai manzo Allah ya ce to ko mutum biyu ne, ba ma jama'a ba, ko mutum biyu, musulmi da musulmi, suka tasan ma junansu da makamai, sai ɗaya yayi nasaran kashe ɗaya, manzo Allah ya ce falqatilu, wadda yayi kisan, wal maqtulu, da wadda aka kashe, finnar, dukka suna wuta, makomarsu wuta, ba za su shiga aljanna ba, ‘yan wuta ne. Qultu, Nufai bunul Haris sai ya ce sai na tambayi manzo Allah na ce, ya Rasulullah, hazal qatilu fama balul maktuli? Shi wannan mai kisa ne, saboda haka laifinsa gashi fili karara, dan ya je wuta shikenan, wannan babu matsala. Kaga fajza'u jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. To wannan fili karara. To amma wanda aka kashe, meye laifinsa shi ya zama dan wuta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibi. Abun da yasa ya tafi wuta, ai ya kasance yana da kwaɗayin kashe ɗan uwansa, sa'a ne bai ci ba, sai niyyarsa ta kai shi wuta. Kaga wancan aikin shi ya kai shi wuta, wannan kuma niyyarsa ne mummuna ta kai shi wuta. Saboda haka Bukhari da Muslim su rawaici hadisi. Mutane lalle a kyautata niyya, a kyautata niyya. To kaga wannan, akwai wani hadisi shi kuma akasin wannan. Kaga wannan da makashin da wadda aka kashe yan wuta ne. To akwai wani hadisi kuma da ya zo da cewa da makashin da wadda aka kashe duk aljanna za su tafi, duka aljanna za su tafi. Ta yaya? Shine yaƙi ne tsakanin musulmi da kafuri. Kaga yaƙi don ɗaukaka addinin Allah kenan. To sai wani kafuri ya samu daman kashe wani musulmi, ka gane? Sai ya samu daman kashe wani musulmi. Da Allah, wannan musulmin da aka kashe a yaƙi ya yi shahada ko bai yi shahada ba? Ya yi shahada. Saboda haka aljanna zai tafi. Dama Allah ya yi wannan alƙawari: inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi adi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bayatum bi wa dhalika al-fawzul azim. Kaga alƙawari ne na Allah. Allah ya sayi rawukan muminai da dukiyarsu duka su bayar kawai saboda Allah, shi ko zai biya su da gidan aljanna. Kuma wannan alƙawari ne na gaskiya Allah ya yi. To kaga wannan an kashe shi yana sahun musulunci, kafuri ya kashe shi, kaga shi kenan yayi shahada, aljanna zai tafi. To shi kuma kafurin da ya kashe shi daga baya sai ya zo ya musulunta. Kaga al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana goge duk laifin da mutum yayi kafin ya musulunta. To kaga sai ya zo ya musulunta, aka wanke shi daga zunubai, ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ya mutu ya shiga aljanna. Kaga shi kenan, da makashin da wadda aka kashe yanzu kuma duk yan aljanna ne. Wannan bai faru a cikin sabbai ba. Sayyidina Hamza an kashe shi, ya yi shahada, ya tafi aljanna. Wanda ya kashe shi Wahashi ya zo ya musulunta, ya yi imani da manzo Allah, ya bi Allah, ya bi manzo Allah, shi ma ɗan aljanna ne. Kaga shi kenan. To lalle jama'a kyautata niyya. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun rawaici hadisi. Wa Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An rawaici wannan hadisi daga Abu Huraira, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salati fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. Mutum yayi sallah a cikin jama'a tana fifitan sallarsa da zai yi a kasuwarsa ko a shagon shi, kaga bai yi tare da jama'a ba dai, ko yayi a gidansa bai yi tare da jama'a ba, to wannan sallan ta fifici nashi da daraja 20 da wani abu. Wazalika, kuma yadda ake samun wannan ladan shine anna ahadahum iza tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wato idan mutum daga cikin musulmai yayi alola, ya kyautata alolan, summa atal masjida la yuridu illa salata, sai ya zo masallaci, ba abun da yake nufi da zuwa masallacin nan sai yin sallah, la yanhazuhu illa sala, Ba abun da ya motso da shi, ya fito da shi daga gidansa sai nufin sallah, lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja. Ba taku da zai yi face sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa da wannan takun a gidan aljanna. Wa hudda anhu biha khati'atun, kuma sai an sarayar mar da wani laifi. Kaga duk taku ɗaya ka ƙara samun daraja a gidan aljanna, an kuma kankare wani laifinka. To kaga sallah akwai riba. Tahowa izuwa sallan kawai ana samun wannan fa'idan. Hatta yadkhulal masjida, har mutum ya shiga masallaci. Fa iza dakhala masjida kana fi salati ma kanat salatu hiya allati tahbisu. Har mutum ya shiga masallaci za a na rubuta mar wannan takun. Sannan da zarar ya shiga masallaci, to a wurin Allah matsayin shi kamar wanda yake sallah ne, kamar wanda yake sallah ne. Ana ta rubuta mar lada ko da ba sallan yake ba, yana zaune a masallaci, muddin jiran sallah ne ya tsare shi a masallaci. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi allazi salla fihi. Kuma mala'iku za su yi ta addu'a ga ɗayanku muddin yana nan a inda yayi sallah a wurin, bai bar wurin ba, to mala'iku za su yi ta mar addu'a. Su kuma mala'iku ba wai za su roƙa ma Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza ba, su ba abun duniya za su roƙa ma ba, sun san abun da ya fi shi. Za su roƙa ma gafaran Allah ne. Yawwa, suna cewa ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات. Za su ma addu'a har sai ya shafi iyayenka uwa da uba, in dai ba arna ba ne, har sai ya shafi ‘ya'yanka, har sai ya shafi matanka. Mala'iku za su yi ta roƙa ma gafaran Allah, za su roƙa ma Allah ya saka gidan aljanna. Irin addu'an mala'iku kenan. So saboda haka muddin yana nan a inda yayi sallah, kaga kafin sallah kana cikin sallah a wurin Allah, bayan idar da sallah muddin baka bar wurin ba, kana nan a inda kayi sallan, to kana cikin addu'an mala'iku kuma. Yaquluna, suna cewa Allahumma arhamhu, Allah ka ji kanshi, Allahumma ighfir lahu, Allah kamar gafara, Allahumma tub alaihi, Allah ka karɓi tuban shi. Kaga shine dai dukkan abun da ayar nan ta nassata ko wasita kullu shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wa tabu sabilaka, duk dai za su dinga mar addu'a. Malam yu'zi fihi, muddin bai cutar da wani a wurin koda da bakinsa ba, yayi gulman wani ko ya zagi wani ko ya aibata wani, to ya hana wa kanshi wannan ladan. Malam yuhdis fihi, muddin bai yi kari a wurin ba, yana tare da alolarsa ba ta karye ba, to yana cikin wannan addu'a. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim su rawaito hadisin. Wa hadha lafzu Muslim, amma wannan lafazin Imamu Muslim ne. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗi manzo Allah da ya ce yanhazuhu, huwa bi fathil ya'i wal ha'i, ana karanta shi da fatha, yanha, yanha. Sannan kuma wa bizayi, ana karanta shi da zayun, yanhazuhu ba yanharuhu ba. In an ce yanharuhu to daka tsawa ne, yawwa, amma yanhazuhu ba abun da ya fito da shi, ya motso da shi, ya zaburo da shi, ai ma'ana yukriju wa yunhidu, ba abun da ya fito da shi, ba abun da ya zaburo da shi illa nufin sallah. So wannan ya fassara dan saboda samun fa'ida na masu karatu, kuma za mu tsaya a nan saboda hukuncin lokaci. Da fatan Allah ya amfanar da mu abun da muka ji, abun da muka faɗa daidai Allah ya ɗamu cikin ladan, inda muka kuskure Allah ya mana gafara. Albarka Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya daɗa ɗaukaka mana wannan tasha tamu, Allah ya daɗa haskaka ta, Allah ya sa duniyar musulunci ya yi ta amfanuwa da ita, wadda suka assasa da ma ma'aikatan, musamman ɗan uwanmu Saidi Abdullahi Alfaida, Allah ya saka mar da alkhairi, Allah ya daɗa dafawa cikin al'amuran, Allah ya kawo dukkan wani abun da ake nema cikin sauƙi, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya ɗaurar da mu akan wannan shiri har mu kai ga cin masa, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Salatan wa salaman da'imain yadumani bidawami mulkillahi alwahid alqahhar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.